Comedy, ina za ka ne na ganka da sauri haka?
Wallahi yunwa nake ji yanzu, wajen ciyaman ɗin 'yan rogo za ni je. Rogon nan nashi area Gwarzo.
Tsaya ka ji.
Yayin lazi ni ba na jin wani rogo wanda zan iya ci.
Kana ji?
Rogon nan in ka je mu kai.
Kana ji? To ai ni ma yanzu nan shi nake sauraro saboda yunwa nake ji. Yanzu kana nihin an wuce da shi, yana nan ya je ya zauna A to, Yanzu me muke jira?
Na ga ai an wuce da shi, yana nan.
Mu je, mu je. Salamu alaikum. Mr. Chairman.
Kana nan ɗazu dama. Ciyaman, Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya sa ka fi haka. Allah ya sa ka riƙa gina garkan rogo 70 tun da makauraci muke. Rogon nan muka zo ci.
Dama mun ji kaf a nan Gwarza take, a nan Gwarza baki ɗaya kai ne shugaban 'yan rogo. Kuma ana gaya mana cewar rogon kai na da daɗi sosai. Shi yasa daga can, tun daga makauraci, ai ka san makauraci, daga can muka zo nan mu ci rogo.
Ba mu na 700 ne.
Ba mu Na 1000.
Salamu alaikum jama'a. Kada ku manta, Mr. Comedy, autan mata. Wannan rogo da muke ci ba na kowa bane sai na ciyaman ɗin 'yan rogo na local government ɗin Gwarzo. Yana nan a bakin tasha, ƙofar shiga, ka saba rumfa 'yan rogo. Shine ciyaman ɗin 'yan rogo. Kada ku bar rogon shi, rogon shi yana tsaftatuwa, yana dafuwa da kyau, yana gyaruwa. Saboda haka dafuwa ce mai kyau. Iyalanka su ci, ka ci, kowa naka ya ci ba tare da jin komai ba. Saboda haka ku zo Gwarzo ku samu rogo mai kyau.